ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا سيد المرسلين وإمام الصالحين محمد بن عبد الله عليه أفضل السلام وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata da kuma iyayen maza, barkanmu da kasancewa a wannan babban masallaci na Abubakar Siddiq a wannan gari na Dutse, Jigawa State, a wannan rana mai albarka ta 17 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan Afrilu, shekara ta 2026 a lissafin yan albashi. Ga mu tare da iyayenmu mata, ɗalibai da iyaye da ainihin wato makota da mutanen gari na Dutse gaba ɗaya, da maza da mata, a wannan masallaci don halartar gagarumin taro na wannan makaranta mai albarka, Dar Ummahatil Mu'minina Islamiyya, Gaida Gidan Dubu Iyali, Dutse, Jigawa State, don taya yan uwanmu murna da fatan alkhairi na samun sauka Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani da kuma raba kyaututtuka waɗanda suka cancanci a girmama su a wannan rana. Ina muku fatan alkhairi kuma ina muku addu'a yadda kuka zo wannan guri lafiya, Allah ne da ku gidajen ku lafiya. Tun da mata ne, wa'azin na mata ne, shi yasa ko na fara gaidawa kafin na gaida maza. Kuma duk wani namiji bai kamata ya shiga damuwa ba don an gaida mace kafin a gaishe shi, saboda mace ce ta kawo shi duniya. Sai da ya ga mace, sai da mace ta zo sannan ya zo. Haka ne? Yawwa, ga tana gaba kenan a wannan ɓangaren. Na zaɓi wani topic gajere ba mai tsawo ba, sunansa mu'ashara. Sunansa ne mu'ashara. Abinda ake nufi da mu'ashara daga al'ishiratu, kyautata zamantakewa a tsakanin wannan jinsin guda biyu, jinsin namiji da jinsin mace, miji da mata, ɗa da uba, ko ɗa da ɗiya, ko ‘ya da uba, ko ‘ya da uwa, ko kuma ma'aurata. Duk inda mace ta kai ne, ƙarshen burinta a rayuwarta shine ta yi aure ta samu abokin zama. Amma yau Allah ya kawo lokacin da magana ta gaskiya ana jin tsoron aure, ana jin tsoron aure. Kowa ya yarda aure addini ne, aure ibada ne, kuma musulunci ne, kuma akwai lada. Amma ina tabbatar muku a yau wasu matan da za su samu dama, a ba su dama, to da har su mutu ba za su yi su yi aure ba. Me yasa? Saboda bala'in da suka ga 'yar uwarsu ta baya, matsi da ƙuncin rayuwa da ƙuntatawa da azabtarwa da cutarwa da wasu maza suke wa wasu mata. Har an waye gari Shine wa za ta aura. Duk inda mace ta kai da farin ciki da jin daɗi a rayuwarta, idan ta tuno ba ta samu mijin aure ba da take da tabbas akan zai riƙe ta da gaskiya da amana ba, to ji za ta yi kamar wani hawan jini ne ya kama ta, saboda ba su da garanti, ba su da tabbas maza. Akwai wanda zai amfani da sunan masallaci ya aure ki ta gana miki azaba. Wani zai amfani da sunan ustazanci da addini. Akwai wanda ma ya tsaye gemu, bai da gemu, amma saboda zai auri yarinya mai addini, gidansu mai addini, ya tsayar da gemu saboda ya yi farauta da wannan gemu. Bayan ya aure ta kuma ya aske gemu, saboda an san su mata in sun ga mutum da gemu, to wannan wani maki ne mai yawan gaske a cikin 100. A ai yana ba da gemu. Da haka wasu suke amfani da gemukansu su yi yaudara. Wannan wani babu ne mai zaman kansa. Ina yin wannan magana ne ina yi saboda ni ɗin da malam da yake kusa da ni, dukkan mu iyaye ne na 'ya'ya mata. Idan na yi magana irin wannan, ka ciro 'yarka ake tausayawa, kar ka ciro matarka da kake mata rashin arziki da rashin mutunci, ranka ya baci ka ce ai ana goyon bayan mata. A ka tuno mahaifiyarka ma mace ce tana aure a gidan wani, to ita muke magana a kyautata mata. Ka tuno yarka za ka ɗauka ka danƙa wa wani da baka san shi ba, kai tawakkali, ka rufe ido, ka hau mota kana ruga gudu ka bashi. Ka tuno wannan, ka tuno ƙanwarka da ka ɗauka ka ba wa wani da yake gana mata azaba. Ka tuno ƴarka da ka sa ta haddace Alƙur'ani, ta yi tarbiyya mai kyau, ka ɗauke ta ka miƙa ta a gidan da za a ci mutuncinta. Wannan damuwa ce daga cikin damuwoyi da suke damun iyayenmu mata da ba iyayen maza su kansu. Hatta kai ga yau idan Allah ya jarrabe ka da 'ya'ya mata, kana ta addu'a, kana ta rufawa da salatin Annabi, wa za ka ɗauka ka danƙa wa ‘yarka? Waye za ka ba wa ‘yarka? Waye zai kula maka da ‘yarka? Waye zai riƙe maka amanar ‘yarka? Wannan yau yana daga cikin matsaloli da suke damun mu, wanda dan saboda haka ne muke so mu tattauna akan wannan topic gajere da mai tsawo ba. Kun ga ke hajiya ke, ai ba tashin alƙiyama ba ne, ku saurara mana. In ba ka ba muku shiru sai kun gama ku ta mana surutu ana karatu. Kan wacce ta yi magana. So wannan al'amari al'amari ne mai girman gaske wanda yana buƙatar a tattauna shi kuma mu ba wa juna shawara saboda mu rage yawan zawarawa a bakin titi, zawarawa a makarantun islamiyya, zawarawa a cikin gari suna zaune babu yadda za su yi saboda aure yana yawan mutuwa. So idan wannan wani abu ne, to abu ne mai girman gaske da ya kamata mu mai da hankali a kansa, mu kuma duba yaya za mu ceci wannan al'umma, ya kuma za mu taimaka mata, mu agaza mata. Ba don komai ba saboda in ka kula da mace, ka kula da gida, ka kula da al'umma, ka kula da gobe, ka kula da shekara 1000 masu zuwa. Idan kuma ka tozartar da mace a gida ko a tarbiyya ko kuma a kulawa da haƙoƙinta na auratayya, to wannan yana nuna cewa ka tozartar da al'umma ce mai zuwa nan da shekaru masu tarin yawa. Ina fatan za ku ba da kunnuwan ku, ku saurare ni da kunne na basira don mu tattauna, wala Allah mu fitar da matsaloli da kuma yadda za mu warware su. Ƙur'ani.
Ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Ku kyautata zamantakewa da iyalanku, matanku, ta hanya wacce take sananniya a shari'a, babu cuta, babu cutarwa, babu zalunci, babu shiga haƙƙi, babu danniya, babu murdiya, babu la'anta, babu tsinuwa, babu wulaƙantawa, babu gori, ba duka, ba hantara, ba kyara, ba duk wani abu da za ka iya cin mutuncin matarka. Ka sani kamar yarka ce da ka kai ta gidan miji da zai je aure ta ko amro ya aure ta. Duk lokacin da za ka yi wa wata mace, matarka ta aure, wani abu na rashin kyautawa, ka tuna mahaifiyarka ma matar aure ne kuma tana ƙarƙashin wani namiji. Da maza lokacin da za su daki matansu ko zagi matansu ko wulaƙanta matansu ko tozarta su, suna iya tuna uwarsu da ta haife su da kuma yarsu da suka aurar ko ƙanwarsu, da an samu sauƙi a cikin zamantakewa. Al-ishratu bil ma'ruf bayna zawjayn, wannan kyakkyawan zamantakewa tsakanin ma'aurata, malamai sun kwadaitar a yi haka, a kyautata. Irin su Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i sun yi ta magana akan al-ishratu bil ma'ruf. Ingantacce a shari'a shine a samu mu'ashara mai kyau, kyakkyawan zamantakewa da kyautata wa juna. Wa annahu mandubun ilayhi wa mustahabbun, an kwadaitar kuma ana so a yi shi. Sannan kuma abu ne da yake inganta zaman aure, ya mutunta shi, ya kimanta shi. Imamu Shafi'i ya ce dole ne idan mutum ya auri mace ya kyautata mata, haka dole ne ita ma mace idan ta auri namiji ta kyautata masa. Idan an yi maganar mu'ashara, ana buƙatar namiji ya kyautata wa mace, ita ma mace ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata akan kulawa da gidanta da 'ya'yanta da mijinta. Kamar yadda aka tsoratar da shi kar ya cutar da ke, to ke ma an tsoratar da ke kada ki cutar da shi. Wallahi duk matar da ta cutar da mijinta, ta zalunci abokin zamanta, to ta sani cewa ɗanta zai yi aure kuma zai je ya gamu da yadda za ta azabtar da shi. Shi ma kin yankan wa ɗanki ne tikiti na wulaƙanci, saboda kin auri wani kin tozarta shi, ba ki kimanta shi ba, ba ki mutunta shi ba. Da haka dukkan magana kyautatawa a zamantakewa na auratayya, to ana bin ɓangarorin guda biyu bashi. Ki sauke nauyi da Allah ya ɗora miki na kula da mijinki, tarbiyyantarsa a karan kansa, tarbiyyantar 'ya'yan shi, kula masa da gidansa, tsare masa mutuncinsa a kan kansa, tsare masa mutuncinsa a kanki. Me bambanci? Ki tsare mutuncinsa a kan kansa, duk abin da zai taɓa mutuncin mijinki karki ci mutuncinsa, kuma karki bari a ci mutuncinsa. Ki tsare mutuncin mijinki a kanki. Ke tasa ce, ke mallakarsa ne, ke halaliyarsa ce. Kar ki bari ki alaƙa da wani namiji ki zubar da mutuncin mijinki a wajen wancan wanda ke alaƙa da shi. Buga waya wa mazan banza, neman maza, ana zargin maza da neman mata. Yau Allah ya kamu lokacin da mata ma suna neman maza. Tura hotuna, yaɗa sirrin gida, ki ba da mutuncinki a wata shimfiɗa wanda ba shimfiɗar mijinki ba, kin ci amana, kin yi asara, kuma ba ki zama 'yar ƙwarai ba, ballantana a ce Allah ya miki albarka. Wannan masifa yau tana daga cikin musifu da ke damun wannan al'umma na rashin amanar mata.
Ba sa kiyaye amanar auratayya, suna alaƙa a waje ba da mazajensu ba. Har kun fara cire wa mazajenku aminci a kanku. Da yawa wasu maza yau ba su yarda da matansu ba. Kullum yana kan duba wayarki dan bai yarda da ke ba. Idan ya bugo waya ya ga kina ta waya bai yarda ba, zai yi ta bala'i ya ce ya na ga kina doguwar waya, saboda bai da aminci da ke. Wace irin rayuwa ne wannan zaki rayu da miji bai yarda da ke ba? Saboda ana cin amana. Ko abokinsa ya zo ya ci amanarsa a gidansa ta hanyar ki, ko maƙocinsa ya ci amanarsa a gidansa ta dalilin ki, saboda kin yi nesa da addini, kin manta da hisabi, kin manta da mutuwa, da ƙulla alaƙa da ƙawayen banza waɗanda ba sa umartar ku da alkhairi sai sharri, su koya muku reni, su koya muku rashin ladabi ga mazajenku, su koya muku renako, su koya muku reni, su koya muku renako. Abinda aka yi miki a gidanki kullum baki yarda da shi ba. A tamfar da mijinki ya baki baki aminta da ita ba. Kin rena abin da mai gidanki ya baki. Kina hankoro, kina sa ido, kina duba abin da wancan makoci yake take da shi. Wannan ta sa ana iya amfani da talaucinki, ana iya amfani da buƙatarki da kwaɗayinki a keta alfarmar aurenki da gidanki. Wannan yana damun mutane. Akwai manya-manyan garuruka a ƙasar nan da sun shahara, wanda kawai yawanci matan garin suna da neman maza. Har ma idan mutum ma'aikaci ne zai kai matarsa za su yi zaman aiki, sai a ce kai yanzu gari kaza za ka kai matarka, ai matan garin neman maza suke yi. Wannan abun masifa ce, bala'i ne, akwai sharri a ciki. Kuma wannan yake nuna mana ba mu da garanti akan 'ya'yan da ake ta haifa a shimfiɗa. Kenan wataƙila ba 'ya'yan masu gidan ba ne. Kisa bala'i yayi yawa a ƙasa, tashin hankali ya tsananta, rashin kwanciyar hankali ya yaɗu, zaman rashin amana ya zama ruwan dare, al'amura sun lalace, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin dalilai da yasa ake buɗe muku irin waɗannan islamiyyu, saboda a reni imaninku, a tarbiyyanci sulukinku, a gyara muku ɗabi'arku, a mai da ku mata masu addini, mata masu tsoron Allah, mata masu son Allah, matan da suka yadda za su kare mutuncinsu ko ana dakawa a turmi. Ba za a yi amfani da su wajen cin mutuncin addini ba, sannan ba za su bari a tozartar da zuri'arsu ba. To shi yasa ake koya muku wannan babban littafi na Alƙur'ani, dan babu littafin da yake gyaran suluki da ɗabi'a da manhaji irin Alƙur'ani mai girma. Babban hanyar da mace za ta bi ta gyaru shine ta rinka karatu, ta rinka zuwa makaranta. A hankali a hankali, yau da gobe, ayoyin nan automatically suke niƙa, suke koran mummunan ɗabi'u da halaye marasa kyau a cikin zuciyata da zuciyarki. Kuma maza, ku zama masu mu'ashara da kyautata zamantakewa da iyalinku, kar ku zalunce su, kar ku shiga hakkinsu, kar ku matse su, kar ku matsanta musu, kar ku kuntace su, kar ku kuntata musu, ku faranta musu. Mace tana da daɗin zama idan an kyautata mata, kuma rayuwa tana da daɗi idan mutum ya samu mace saliha a gefensa, kamar yadda Nana Hawwa'u ta zauna da Annabi Adam yau har aka samu wannan zuriya, kamar yadda matan Annabi suka zauna da manzon Allah suka faranta masa, suka yaye masa damuwa. Babu rayuwa mai daɗi a duniya irin rayuwar zaman aure idan an gina ta akan addini. Idan kin ci sa'ar miji, haka in shi ma ya ci sa'ar mata. Rayuwa kuma tana cikin kunci, tana cikin damuwa idan ta kuskure miki kika fada hannun mijin banza. Da haka daga nan Nake jan kunnen iyayen yara da mazanku da matanku. Ku kula da abin da Nana Aisha take cewa, kowannen ku ya ji tsoron Allah, ya san aina ya ba a karimata, a ina zai ajiye yarsa karimarsa, abu mai darajarsa. Haka Nana Aisha ta faɗa. Ki san a ina za ki kai yarki. Allah ya kawo mu lokaci yau, su waɗannan mata da kuke gani, 'ya'ya mata, neman kai ake da su. Malam, yau duk wanda ana jarbe shi da ya budurwa a gidansa, in ba mai addini ba ne, wai ke ba za ki kawo miji ba, wallahi zan aurar da ke, duk wanda ya zo sai na ba da ke, daga yau na baki sati 2, in ba ki kawo manemi ba, na rantse da Allah sai na aurar da ke. Malam, neman kai, Allah Allah ake yin yarinya ta zama budurwa a kore ta a gidan ubanta. Mutum yana iya buɗe baki ya ce wa matarsa ko ta kawo mijin aure ko ya kore ta. Kaji sai ka ce mijin auren ya lamballa ne akan wulbaro ake sayen sa bakin titi. Su mazan nan, su iyayen nan ba san wahalar maza ba ne? Ba san yadda ake wahalar samun mijin aure ba ne? Ba sani ba? Yanan kuna zazzare mu ido. Eh, dan Allah, ba sa wahala? Mazan aure ba sa wahala? Suna yi, musamman da kirki a cikinsu. Na banza kan ga su a bakin titi a ra'a. Dan Allah iyaye mata, ku daina azazzalan ƴaƴanku. Wallahi ni in dai ba ne ba kike yi ki tawo ba hankali a gidan nan ba, ni ba wallahi ki fidda manemi, ni wallahi na gaji da wannan alzama naki, wallahi babanki kullum sai ya zage ni, ni wallahi ba za ki kashe min aure ba, ni kaza kaza. Wannan yarinya ce budurwa, ta kai shekara 10, babu mijin auren, ba a samu na kware wanda zai aura ba, amma iyaye sun matsanta wai dole sai ta fitar da manemi. Ku je ku tambayi labari a gaya muku auren gaggawa me yake jawo. Wallahi duk yarinyar da ta rarumo kiyashi a bakin titi, wallahi sai ya hana ki bacci. Kuma iyaye, ba ku yi wa 'ya'yanku adalci ba, ku haife su ku kore su. Wata yarinya ta doce wai babanta ya kore ta, wai kaza kaza. Nace kar ki fita. In ya ce tattara ki fita, ki fashe da kuka, ki ce to. Yana shiga ɗakinsa, ki koma naki ɗakin, ke ma ki zaman ki. In ya fidda kayan ki bakin titi, ɗebo ki dawo, ki ce kai ka haife ni, kai ka kawo duniya, ina za ni? Ba inda za ki je. Kar wata ya uban ce kore ta a gidanta ta koru, ki zaman ki. Mu ga alƙalin da zai goyi bayan shi, mu ga malamin addinin da zai goyi bayansa. Ku kula da kyau. Da haka irin waɗannan damuwoyi idan muka haɗa su, to sukan sa wa 'ya'ya fargaba, yaya za mu rayu? Haka idan ka zo janibin namijin, duk namijin da zai yi aure a yau yana cikin tashin hankali, wa zai aura? Wallahi malam, akwai wanda ya ce mini, malam, ni ba kyan mace ya dame ni ko siffanta ko tsawonta ko gajartanta ko fiskarta ko kaza ɗinta ba, ni kar a yi min maganan wai halittarta, wace ce mai ɗabi'ar ƙwarai da zan iya aurenta ta zama uwar 'ya'yana kawai shine ya dame ni. Ya ce ni matar da za ta rufa min asiri ita ta dame ni. Aka ce bazawara? Ya ce akar maka ai na gaya maka magana. Wace ce saliha? Wace ce matar rufin asiri? Wace ce mai haƙuri? Ya ce in na auri mai kyau ma wani lokaci kyanta zai tafi, in na auri mai matsayi ma in ta shiga gidana ai matsayinta matsayina. Ya ce amma waye za ta kula min da tarbiyyar yayana? Waye za ta yadda idan babu babu, idan ina da akwai ina da akwai? Waye za ta yadda cewa ita abokiyar rayuwa ta ce, za ta taimaka wa yayana ko ina raye ko bana raye? Yace ita ce ta dame ni. To wannan mu'asharar ita ce yau take damun mutane. Yasa Ibnu Taymiyya ya ce alwajibu hukmu bayna az-zawjayn bima amara Allah ta'ala bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Abin da ya zama wajibi shine a kula da hukuncin da Ubangiji ya yi tsakanin ma'aurata guda biyu, a riƙe mace a kyakkyawan zamantakewa da ita, ko kuma idan za a sake ta, a sake ta tare da kyautatawa. Yace fa yajibu ala kullum min az-zawjayn an yu'addi ila al-akhar huquqahu. Ibn Taymiyyah ya ce wajibi ne akan dukkan Ma'aurata guda biyu, da miji da mata, kowa ya sauke hakkin da Allah ya ɗora masa. Ke mace, ki sani Allah yana bin ki bashin kula da gidanki da 'ya'yanki da tarbiyyar mijinki da amana. Ba zuwa zaki ki zauna ki miƙe kafa kina shanta ta tsiya ba, kina biye 'yan boko marasa addini da suke zuga ku ku kashe auren ku, 'yan feminist, cewa wai ya mace wai duk ɗaya kike da namiji. Wallahi ba duk ɗaya ba ne, halitta kuma ba ɗaya ba ne. Mace daban, namiji daban, kowa da nauyin da Allah ya dora masa. Da haka lokacin da kika ɗauka cewa wai ke ce babba a gida, ke kin fi kowa, ba a sa a baki umarni ba, to in ana neman mahaukaci lamba ɗaya aka zo kanki, to ai fatiya a kwana kawai. Kin ɗauki hauka da aka ɗora miki. Daman Allah ma da ya duniya bai tsara haka ba. Ki kula da kyau. Ya ce kowa ya sauke nauyi bitibi nafsin wa shirahi sadri. Ki yi hidimar gidan ranki yana so da buɗewar ƙirji. Kai ma mai gida, ka kyautata wa matarka da buɗewar ƙirji, ranka iya so. Ka je ka siyo abinci ka kawo cikin murna da jin daɗi, ba ka kawo ka ajiye ka ɗura ashar ko ka yi gori ba, ko ka yi zage-zage ka ce saura ya ƙare za ka ci abu kazan kaza. Haka ba yake yi. In ya zo ya ajiye abinci sai ya ajiye shi da ashar. Na rantse da Allah, idan wannan abu ya ƙare sai na ci abu kazan kaza a gidan nan. Haka za ta ɗauka da haƙuri, ba ta da tausayi, ba ta da jin ƙai. Ana cikin matsi a rayuwa, ba ta san matsi ba, ta ta wulaƙanta abinci, ta ta cin mutuncin abinci, ta ƙirƙe amanar wato tattali. Ya zama mijinta kullum yana wahala a titi yana nemowa, amma ita bata san wahalar da ake yi ba. Ba ta da hankali, ba ta da kimtsi, ba ta san ya kamata ba. Ya kamata ki farka, an tashi daga bacci yanzu, yanzu ba dare ba ne, gari ya waye, yi ake ana dubawa. Kar ki zama mace almubazara, kar ki zama mace mara tausayi. Ba abin da ake yayi sai kin kame gidanki ya miki dole. Duk ankon da aka daga, ba kya lura da albashin mai gidanki, ba kya lura da samun mai gidanki, ba kya lura da noman mai gidanki da ofishin mai gidanki, ba kya lura da wannan. Ke kawai a baki shine a gabanki. Ba ki zama mace mai tausayi ba, auren ku ba zai yi daɗi ba. Kullum zai shiga cikin damuwa ne dan ya san ba son su kike ba, ba kya tausaya masa. Ibn Taymiyyah yake cewa fa inna lil mar'ati ala rajuli haqqan fi mali. Lalle mace tana da haƙƙi akan mijinta dangane da dukiyarsa. Maza, ya kamata ku ji hakkin farko da matarka take da shi a dukiyarka shine sadaki. As-sadaq, aka Ibn Taymiyyah ce wa huwa sadaq. A bare kuwa, ba wani namiji da zai ɗauki mace ya kawo ta gidansa ba tare da mace ta fara cin haƙƙinta a dukiyarsa ba, shine sadaki. Ko ubanka ne ya biya maka ne, sadakin naka ne. Ko mai gidanka ne ya biya maka ne, sadakin naka ne. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa in tubna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Dole sai ka ɗauka ka bata. Malam, hikimar ba da sadaki shine dan namiji ya gane kamar yadda ya ɗauki sadaki ya ba wa matarsa ya aure ta, to fa ana so ya ci gaba da bayarwa ne. Maza, ya kamata ku gane, ku ci gaba da bayarwa. Ba a zaman aure ba a bayarwa. In namiji ya zama gola, akwai matsala. Shi gola tsayarsa kullum cafkewa yake. Zaka in Allah ya jarabe ki da miji gola, to za ki wahala. Shi zai ɗauka a filin ƙwallo yake, duk abin da aka sai ya rungume ya riƙe. To gola yana da wahalar sha'ani, baya bayarwa, baya kyautatawa. Matar Abu Sufyan ta kawo ƙarar mijinta Abu Sufyan gurin Annabi, ta ce: "Ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahiha la yutini min malihi ma yakfini wa yakfi baniya." Ta ce: "Ya Rasulullah, Abu Sufyan mutum ne mai rowa, yana riƙewa, baya bani a cikin dukiyarsa." Kin ga min malihi, ashe mace tana da hakki akan dukiyar mai gidanta.
Albashinka ba naka ba kai ɗaya da kai da matarka da 'ya'yanka. Ribar shago ba naka ba kai ɗaya da matarka da 'ya'yanka. Aikin gwamnati da kake ba naka ba kai ɗaya da matarka da 'ya'yanka. Wanda da kake yi ba naka ba kai ɗaya da matarka da 'ya'yanka. To na rijiya da kake yi ba naka ba kai ɗaya da matarka da 'ya'yanka. Lallai mace tana da wani hakki a cikin dukiyar mai gidanta. In dai ya riga ya shigo, to akwai hakkin mata a ciki, dole ne wannan. Haka shari'a ta ce. Ta ce baya ba da abin da zai ishe ni wanda zai ishi 'ya'yana. Ku ji fa, mata Abu Sufyan ta ce ma yakfini wa yakfi baniya, a bani abin da zai ishe ni kuma ya ishi 'ya'yana. Ashe mace a yau tana da buƙatar miji ya ba ta abin da zai ishe ta, ya ba ta abin da zai ishi 'ya'yanta. Kai na bakin wanda da kai ne da kake kallo na ba kai aure ba, duk wanda bai tanadi kuɗi ba, wallahi kai ya je ya shiga harkar aure. Na ga kana zazzare ido kamar an koro ka daga gonar gujiya. Dole sai an yi tanadi. Kuma maza su sani cewa lallai ne in dai mutum ya aure akwai hakkin matarsa a cikin dukiyarsa. Dole sai ka bata nata daban, sannan kuma sai ka ba wa 'ya'yanta, kamar yadda mata Abu Sufyan ta faɗa: baya ba da abin da zai ishe ni, baya ba da abin da zai ishi 'ya'yana. Ashe hajiya, sai kin ɗebi naki wanda zai wadace ki, sannan kuma ki kamfaci na 'ya'yanki wanda zai ishe su. Haka Annabi ya ce. Ba sa son a faɗi hadisin, amma sai mun yi bayani dole. Ma yakfini wa yakfi baniya. Ai dan ba daga sama ya faɗo ba, ai ba dan ba ƙwallon ɗinya ba ne ya faɗo, ba ƙwallon mangware ba ne, haifarsa aka yi. Ina fata ana fahimta. Da haka duk wanda ya haihu to sai ya tanadi kula da ɗansa. Ko mata, ku yi ta haifa musu, ku bar musu su yi ta wahala. Ƙwarai kuwa, ke kan naƙuda ma ya ishe ki bala'i. Ai ke kin biya tun da kika yi naƙuda, ai kin sallami yaro, ko dai ai kin gama tun da kin bayar, ai zance ya riga ya ƙare. Da haka lalle maza su kula. Kun san me Annabi ya ce mata Abu Sufyan? Ya ce da ita: khudi min malihi, ki ɗauka daga cikin dukiyarsa da kuma abin da zai ishe ki da ke da yayanki. Haka Annabi ya bata dama. Abu na biyu, Ibn Taymiyya ce annafaka, ciyarwa. Dole ne namiji ya ciyar da iyalinsa, dole ba ba alfarma ba ne. Wanda iya da aka je aka ɗaura auren sa da salatin Annabi a masallaci ko a gindin bishiya, ko da safe ko da rana ko da asuba, to wallahi sai ya ciyar. Duk ayoyin da suka yi magana akan a ciyar sun shafi iyali a matakin farko. Dan maza Allah ce khairu sadaqa an zahari ghina, mafi alherin sadaka shine ya zama gidanka a wadace kafin ka bayar. Mutum bai je ɗauka yana bayarwa a wajen iyalin suna cikin yunwa, wanda kuskure ne. Kaka zama inuwar giginya na nesa ka shaki. Mijinki ga ƙoƙari duk ya ce ya sallami yan shago, yaransu duk ya ba su, ko kuma kuna nan kuna fama abincin da za ku ci ma babu. Abokanansa suna ta takarsa, ke kuma baya iya baki. ‘Ya'yansa suna cikin tsumma, amma ya je ya yi ɗinkin sallah wa ‘ya'yan abokinsa. Wannan ba daidai ba ne, ba tsoron Allah ba ne. Da haka ku taimaki ‘ya'yanku a matakin farko, ku ɗauki nauyinsu, don shi ne wajibin ku kuma wanda Allah zai tambaye ku. Sannan kuma ku kula da wasu. Da haka wannan wajibi na annafaka, ciyarwa, ya shafi ciyarwa na kuɗi, ciyarwa na abinci, da kyautata zamantakewa da wurin zama, har da kuɗin kitso a ciki, har da kuɗin lalle da kuɗin ƙunshi a ciki. Duka waɗannan larurori da manki da yajinki da tattasai ɗinki da tumatir ɗinki, daga samanki har ƙasanki, gaba ɗaya na kan mijinki. Wurin zama shine, hijabinki shine, ɗan kwalinki shine, gazal ɗinki shine, jambakinki shine, man shafawanki shine, tuwonki shine, shinkafarki shine, alkamarki shine, iburanki shine, taliyarki shine, komai gaba ɗaya na shine. Dole maza su fahimci wannan. Da haka duk wanda bai tanadi wannan ba, ya ma haƙura da maganar neman aure. Magana zuwa na tambayar kuɗin cefane ka ce kin ga kya je ki san yadda zaki. A ba addinin musulunci ba ne wannan. Dan Allah ya tambaye ku ya iyaye na mata, waɗannan buƙatun yau maza suna iya saukewa mata? Ba sa iya yi.
To me yasa zagi yayi yawa akan mata? Ba su da mutunci, ba su da kirki, ai mace shegiya kenan. A'udhu billah, shegiya kuma? Ai mace ba ta da mutunci, ai mata ba su da kaza. A'a, su da Allah ya ɗora musu ka ɗauki nauyin su, baka ɗauka ba kuma ka bi su da zagi? Ai idan ka sauke nauyi sai ka yi zagi, baka sauke nauyi ba. Wata mata ta ce, malam, mijina kullum yunwa yake barin mu, ba ci ba sha, kullum kai magana ba ci ba sha, here da dare ya kama wanka da shafa basilin da ado, ya zo yana ta kwankwasa maka ƙofa, wai bismillah bismillah. Ta ce bismillah a ina? Ta ce yunwa nake ji, ban koshi ba. Bai da kunya, bai da kunya, bai da kunya. Da haka ya kamata maza ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Ana nuna mana lokaci yayi, zan samu wurin tsayawa. Eh, dama ya matsalar su kenan yan Jigawa. A taro ka daga Kano, ka baro abin da kake yi, ka zo wa'azin minti 30 a nuna maka takarda. Gobe ba sake gayyata ta. Ai gaskiya ne, na riga kowa zuwa garin nan. Haka na haƙura da baccin safe, na tabo in biyo hanya ina ta gingidi, na zo na zauna na jira ɗaliban na, wai wai yanzu aka turo mun takarda, wai lokaci yayi. Zan tsaya a nan, zan tsaya, gobe ba gayyace ni. Ai ni na ɗauka za a bani in sakatan wala. Tun da na fara magana akan a kula da mata, sai aka fara kuskus, a ba shi takarda, a ba shi takarda. Tunda na ce a riƙa ba ku haƙƙi, wa'azin ne sun ga bai musu a daidai ba. Kaɗan daga cikin sharrin maza ke sai dai Allah su sauke. Malam da kai aka haɗa baki aka mana wani abu ba ruwan ka ko? To Allah mana afuwa. Da haka daga ƙarshe ne yan uwana, abin da zan rufe mana shi, kula da wannan abubuwa a aka kama haka. Na farko, iyaye na mata, ina rarrashin ku, ku yi haƙuri da matsalolin da ke cikin aure. Aure ibada ne, Allah zai ba ku lada. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi magana akan cewa lalle yin aure ya fi sauran ibadu. Yace istudilla ala tafdil an-nikahi ala takhalli li nawafil al-ibadati bi anna Allah azza wa jalla ikhtara an-nikah li anbiya'ihi wa rusulihi. Allah ya zabar wa annabawansa da manzanninsa, ya zaɓar musu su yi aure. Bai ce su je daji saboda su annabawa ba ne su ta ibada, su ta sallah, su ta wa'azi ba. Babu wani annabi face sai da ya yi aure ya tara zuriya. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Idan har annabin Allah ya bar dukkan wani abu ya zo ya yi aure ya tara zuriya, bai kamata wani mai zai sakaci da aure ba. Kuma ki sani cewa lalle aure ibada ne, kuma za ki samu lada, Allah zai ɗaukaka ki a ciki, duk da akwai matsaloli masu tarin yawa. Wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, a cikin suratul Araf. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya ainihin hayayyafan dan adam ta dalilin aure ne, kuma ya sanya yin aure daga shi ne ake samun kwanciyar hankali. Duk wanda yake so ya samu nutsuwa, duk wacce take so ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ta nemi masoyi na gaske ba na ƙarya ba. Sasso da yi bayanin waye ne masoyi na gaske da ya kamata a aure shi. To amma sun tsaye da ni, ba yanda zan yi, wallahi sun gama kashe ta yi kai yau. Sannan kuma ku sani cewa lalle wajibi ne ku yi adalci a tsakanin ma'aurata gaba ɗaya. A bawa to an tsorata, an tsorata, an tsorata. Allah mana afuwa. Lalle akwai wajibcin adalci a tsakanin ma'aurata. Na farko, wannan aya ta suratul Baqara, walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja, tana nuna mana cewa lalle ya kamata namiji ya sani akwai nauyi na matarsa a kansa, akwai kuma ita ma ta sani nauyi na mijinta a kanta. Ibnu Abbas ya buga mana wannan misali, ya ce inni uhibbu an atazayyana lil mar'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Ni fa ina so na cama kwalliya da ado, in ji Ibnu Abbas. Ba su ne masu fassara Qur'anin ba, ba su ne sahabban annabin ba. Yace nakan caɓa kwalliya na ado na ƙure a daka saboda matata, ni ma ina so ta rinka yi mini. Ashe namiji ya kamata ya rinka zama cikin tsafta, ba wai kullum a rinka takura wa mace, ki kwalliya ki ado, amma in kin yi kwalliya kin yi ado bai ma san kin yi ba. Maza da yawa yau ba sa yaba kwalliya. Ki gama wanka, ki gama ado, ki gyaran gashi, ki gyaran farce, ki gyaran jiki, ki saka kaya masu tsada, ki kwalliya, ki saka turare, ki burke gidanki da ƙanshin turare, ki ƙunshi ki me. Na rantse da Allah, idan ya shigo, kin san me zaki gani a kansa? Wayarsa.
Ita yake duba. Namiji sai awa 3, 4 yana chatting. Kina ta ƙanshin turaren ki ke kadai, lallen ki ke kadai za ki gani, adan ki ke kadai, duk zagayen da zirga-zirgar da zaki a gabansa bai ganki ba, saboda yana kallon yan TikTok, yana kallon matan TikTok, yana kallon matan Facebook, yana kallon matan WhatsApp, yana kallon wata ƙazamar mace wadda bata kai ki ba ko rabi. Wata ta ga mijinta yana kallon ta ƙwace, wata ce, "Yanzu wannan mummuna, kalle ni, dube ni, yanzu wannan dare ta fi ni, na fi ta komai, amma jaraba da bala'i ita kake kalla, ni ba za ka kalle ni ba." Kuma gaskiyarta. Sai ka ga mutum Allah ya bashi mace iya mace a gidansa, amma ya wulaƙanta ta, yana kallon matan waya, baya kallon matarsa. Wannan dole a gaya wa maza, ba sa kyautawa, ba sa ba wa mata hakkinsu, ba sa ba wa mata lokaci. Wallahi da za a haska miki gidajen mutane bayan ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 a cikin gidajensu, yawanci masu gida kin san me? Wayoyinsu ne a hannunsu. Ni dai waya ta ina dawowa gida sai a ce, "Malam, kawo a sa maka caji." Sai ce, "Gashi tsakanin na san ba cajin za a sa ba," saboda sun san akwai masu buge-bugen fatawa. Wata ta ce wai su masu maka fatawa na akar maka lau, su ba sa, su masu maka fatawa kullum sai ka dawo gida ƙarfe 10, ƙarfe 11 ana maka fatawa, ba san akwai haƙƙi a kanka ba ne. Na ce to ya za a yi? Wanda ta auri malami ai ta auri haƙuri, ai sai dai ki zama damo sarkin haƙuri. To wannan damuwa ce da yake damun mata a yau, mazan wannan zamani. Malam, kai haƙuri, na ga ranka a ɓace tun da na fara wa'azin nan, amma ana baka haƙuri. Yau abin da nake so in faɗa shine, idan namiji kika yi masa abinci ba zai fa yaba ba, amma wallahi wata yarinya mai kawo shinkafa da wake na gefe za ki daina ga ke kai, ai shinkafa da waken wance akwai daɗi. Amma ke duk abin da za ki dafa wallahi bai zai dafa ba, zai zo ya ci ya suɗe, amma wallahi ya fi ƙarfi ya ce kai, miyan nan ta yi daɗi. Kuma Allah ya yi mace tana son idan ta yi abu ya yi kyau a yaba, alal aƙalla ka ce kai, miyan nan ta yi daɗi. Kun san me mazan mutane, mazan zamani suka iya? Suka. Wannan gishiri ya yi yawa, ɗauke magi ya yi yawa, kaza ya yi yawa, wallahi bai ji ba, waye waye. Wani wanda ya yana cewa ya omo kika sa mun ne a miyan nan? Ta ce mai gida omo ne alaƙar omo a cikin miya? To ba sa yabawa. Duka ina ba ku haƙuri, ɗabi'a ce ta maza. Kar ki kashe aurenki saboda miji baya yaba miki da kwalliya. Kar ki kashe aurenki saboda miji baya yaba miki idan kin yi abinci. Ɗabi'ar mazan zamani ne, kaɗan ne ba da yawa ba suke yabawa. Amma mutumin kirki, mutumin ƙwarai wanda ya san haƙƙi, idan an yi ado to shi ma yana cewa kai, an kyauta, adon nan ya yi kyau. In ta saka ɗan kwali mai kyau ka ce kai, ɗaurin nan ya yi kyau. In ta saka wata atamfa ka ce wannan fa kamar ba ni na siyo ta ba. In ta yi abu ka yaba. Wannan shine mace za ta ji daɗi gobe ta kyautata. Na rantse da Allah malam, idan ka ga mace da take ɓata tunaninta wajen ta yi wa miji abincin da zai ji daɗi, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. Wannan mutanen, kaga wannan halittar kawai Allah ne ya yi su a haka kawai don su yi hidima, amma wallahi ba mu isa mu biya su ba. Ko albashi ba a baku, ba albashi. Amma idan ya ɗauki wata ma'aikaciya a ofishinsa tana dafa masa shayi, ba sai ya bata albashi ba? In tana goge masa teburinsa, ba sai ya biya ta albashi ba? Amma wallahi 5,000 da zaki je gidan yini ya taimake ki da gudunmuwa, sai ya zage ki ya baki. Ku yi haƙuri, yanayin ne ya zo a haka, amma Allah zai ba ku lada, ba zai bar ku a baya ba insha Allah. In sun yi wasa idan ku riga su shiga aljanna, ku nemo su da ikon Allah. Cewa na yi in sun yi wasa haka na ce, yawwa, kar a je a fassara mu ko ba ka ba ne ba. Yawwa, da haka ku kula da kyau. Sannan kuma lallai a rinka shawara tsakanin ma'aurata guda biyu. Duk inda namiji ya kai da isa da ɗaukaka da matsayi, to ya rinka shawara da matarsa. Don Allah, yau mata suna da wannan matsayin a wajen mazajensu? Wallahi da yawan su ba su da shi. Hajiya, kin san me yake damuna? In gaya muku? In faɗa muku? Ko dai in shiru? Wallahi yau Allah ya kawo mu lokacin da za ki zo ki haifi ya, ki mata tarbiyya, fitsarinta da kashinta da tumbudinta da famfas ɗinta da makarantarta da kaza ɗinta, Ki ɗaga ta har ta zama budurwa ta girma. Wani ya zo yana neman ta da aure. Ubanta, alaikum salam, ubanta ya ɗauke ta ya bayar da ke, ya bayar da ita, bai shawara da ke ba. Wata mata kawai tana zaune a gida, sai ta ji ana turo mata da murna. Ina gajiya, muna fa murna, mun zo mu taya ku murna. Ta ce murnar me? Ta ce ashe an ba da indo. Ta ce wace indar? Ta ce ba ki da labarin yarki mana. Yau ana can ana raba alawa da minti a makota gidan saurayi an bashi. Ta ce wa bashi? Ce a to kin ga tafiya ta sai an jima. Kin san me ya faru? Uban ya je ya ɗauki yar ya ba da ita, wallahi bai gaya uwar ba. Da yawa yau maza suna wannan abun. An barki da wahalar naƙuda, an barki da wahalar tarbiyya. Yau da yarinyar ta lalace sai ya miki zagi tara kafin ya yi wa yar zagi ɗaya. Amma yau baki isa yi shawara da ke ba wajen ba da yarki, saboda kawai laifin ki ke mace ne. Wannan ba tarbiyya ce ta ƙwarai ba, kuma ba addini ba ne, gargajiyanci ne na banza da rashin kimantawa. Da haka kamar yadda kike da haƙƙi akan yarka, to uwarta ma tana da haƙƙi a kanta. Da yawa maza suna yanke hukunci akan abubuwa ba sa shawara. Ko a ɗauki ɗanki a aika shi wata makarantar kwana ba tare da ma an gaya miki ba, sai dai ki ga yaro yana haɗa kaya, ai babana ya tura ni makaranta. Ko ya je ya kai shi wani harka ba nemi shawarar ki ba. Ke ba baki suke hana ba, amma a tattauna da ke a mai da ke ke ma uwa ne, baki isa ba. Irin wannan ɗabi'a ya kamata maza su gyara, ba daidai ba ne, kuskure ne. Tunda manzo Allah da kansa yana zama ya tattauna da matansa alaihi salatu wassalam, ina ga ba wanda ya kai annabi daraja, ba wanda ya kai shi matsayi, ba wanda ya kai shi ɗaukaka. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa waɗannan mata da ke tsakaninmu akwai soyayya da Allah ya sa a tsakaninmu. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. A so su, a kaunace su, a tausaya musu, wa shawirhum fil amr, yi shawara da su a cikin lamura. Wannan aya ce amma gamammiyar aya, ta shafi komai da kowa. Kada mutum ya zo ya yanke hukunci ba tare da ya tattauna da matarsa ba. Haka ke ma ki daina zuwa kina shawara da yarki akan saurayin da za ta aura ba tare da an gaya ubanta ba. Ko din ma ai ba a bar ku a baya wajen tsiya, ko din ma ba kirkin ba ne da ku. Ai kuna da wannan ɗabi'ar, yarinya ta je ta zaɓi saurayi ba a gaya ubanta ba. Yarinya ta shekara 3 tana hira da saurayi, uba ya zama fanko, kawai za a neme shi ne in an zo sayan gado da katifa. Ku da kanku yau kuka ɗauki mulkin, kuna da wannan ɗabi'ar kuma. Wani bawan Allah wata rana matarsa ta haihu, kawai sai ya ga an je an kawo kayan suna goma da arziki, ledodi birni ne, leda leda, wancan an buɗe kayan famfat, wancan an buɗe gajerun wanduna, wancan an buɗe atamfa atamfa, wancan an buɗe a kayan yaro, wancan an buɗe irin turaren yaro. Yace masha Allah, wannan ko daga ina? Sai uwar ta yi shiru. Mai gida ya ce hajiya, na ce daga ina, wa ya kawo ta? Kawa ce ta kawo miki wannan. Uwa ta yi shiru saboda uwa ta san tsiyar da ta kulla. Ya ce daga ina? Aljanu ne suka kawo kowa, saboda an yi abin da ba daidai ba. Sai ce ah, yau baka sani ba, ai mai neman indo ne. Yace kamar ya indan har ta yi saurayi ban sani ba. Ta ce yau shekara 2 suna hira suna zance. Ya ce yanzu hajiya yata tana hira da wani, sun haɗu, an ba shi wayarta yana zance da ita. A wani gidan, a ina suke haɗuwa, wa ya ba shi dama ya kira min yata ya rinka hira da ita, har soyayya ta yi ƙarfi, har uwar yarinya ta haihu, ya je ya mata wannan sayayyar da zai zo ya sa ke yana ne a gida. To ni ma uban yarinyar da aka yi min haihuwa ban yi wannan sayayya ba, kuma ta fi ƙarfi na, kuma wannan kaya wallahi ba za a amfani da shi a gidan nan ba. Ya ce kin ba da ita ne? Shiru. Ya kira yar tukun ya kutuntume ta, ita ma ɗan duniya ne. Wa ya ce ki je ki hira da wani ban sani ba? Ashe yan mata kuma yau kuna yanka tsiya, ku je kuna hira da samari ba ku gaya wa iyayenku ba. Ai ba ki mutunta kanki ba. Duk yarinya budurwa Da ta yadda wani saurayi ya datse ta a titi yake hira da ita, bata tura shi wajen ubanta ba, ta nuna ba ta da magabaci, ta nuna mai arha ce ita, ta nuna yar kyauta ce ita. Zai ce wannan ba ta san mutuncin iyayenta ba. Tun da baki ba da kika sa ya je ya magana da iyayenki ba, kike hira da shi, har ki ɗauki waya ki je ki kira wani ba tare da izinin ubanki ba, ya ji muryarsa, ya ji muryarki ba tare da izinin ubanki ba, ya hira da ke ƙarfe 3 ba tare da izinin ubanki ba, wallahi kin yi asara. Ya rufe matan nan, ya ce da ba dan je gobe da na yi maganin ki. Ya ce a tattare wannan kaya. Ashe wai har ya siyo mata wayoyi irin na zamanin nan masu tsada. Malam, ka sa abin da ke faruwa malam? Wallahi malam, yarinya budurwa, karamar yarinya shekara 10, sai ka ganta da wayar naira miliyan kaza. Wallahi a birni miliyan kaza, in a zo ne 100,000 kaza. Amma ubanta yana riƙe Nokia rakani kashi, karamar waya. Ubanta wallahi idan zai duba waya sai ya cire gilas ya daddanna, wani lokacin ma sai ya sa a kunnensa ya ji lambar da ya danna. Amma yarinyarsa budurwa a gida, ba sana'a, ba aiki, ba komai, tana riƙe waya mai bala'in tsada. Ya ku yan mata, ina tambayan ku, a ina kuke samo wayoyin nan masu tsada? Nuna mun su malam, ba ni tsumagiya, ba ni bulala ka gani malam. A ina kuke samo wayoyin nan masu tsada? Ku gaya mini. Kowace yarinya budurwa ka ganta da tafkekiyar waya. Ni ba ban gane wannan karatun ba, ban fahimci wannan lamari ba. Yau kowace yarinya budurwa idan ka ganta a titi, ya gagai ya gagai, waya haka hannu, haka za ka ganta. In dai ka yarinya budurwa, to kaga yar waya a hannu, tana tafiya da waya a hannu. Waye ba ki wayar? Ubanki ya saya miki? Mahaifiyarki ne take tallan guli-guli a gidan ku ta saya miki da tsiri ba? Noma babanki ya saya miki wayar? Malam, da ba dan sun dakatar da ni ba, ina da sako da yawa da zan faɗa, amma ba yanda zan yi. Bari in haƙura in tsaya kawai a nan gurin. Abin da na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da dai kuskure, Allah ya mana afuwa. Allah ya daɗa haɗa mu cikin alkhairinsa. Ina addu'a wannan makaranta mai albarka, Daru Ummahatil Mu'minina, Allah ya sa mata albarka. Ɗaliban da suka yi hadda Qur'ani a wannan makaranta, Allah ya sa musu albarka. Mu ma da muka zo mu taya su murnar ba su kyaututtuka, Allah ya sa musu albarka. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, duk wanda ya zo gurin nan, Ubangiji Allah kai mai rahama da gidan aljanna. Ya Allah, kamar yadda ka haɗa mu a wannan masallaci na Abubakar Siddiq a wannan gari na Dutse, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka karɓi wannan addu'a. Ya ku mala'ikun da kuka halarci wannan guri, ku ce amin goma. Allah ya amsa mana, ya haɗa mu cikin alkhairi. Ɗaliban wannan makaranta, duk yarinyar da ta kai manzalin za ta yi aure, Allah ka mata zaɓi daga gare ka. Allah ka ba ta miji salihi, Allah ka ba da mijin ƙwarai, Allah ka raba ta da ɗan chatting, Allah ka raba ta da ɗan chatting, Allah ka haɗa ta da mai kulawa da ita, mai taimakonta, mai agaza mata, albarkacin Ƙur'anin da ta haddace. Ubangiji, waɗanda ba su samu wannan dama ba, Allah ka yi musu baiwa ta karatun Ƙur'ani. Malaman wannan makaranta, Allah ka musu albarka. Muna addu'a ta musamman ga manya-manyan baƙi da suka girmama mu, suka halarci wannan taro na wannan makaranta. Muna fata alkhairi. Daga cikinsu akwai uwar gidan mai girma gwamna, Allah ya saka mata da alkhairi. Dama mun samu labari tana son addini, kuma da ita ake program na addini. Muna fatan Allah Ubangiji miki jagora, Allah kuma ya saki kwato wa mata hakkinsu a jihar Jigawa gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa duk inda za a yi harkar addini a ganki a gaba. Kuma muna muku fata alkhairi ga sun sauran bayin Allah suke nan gefen dama na, duk da suka baro ayyukansu, suka baro sana'o'insu, duka gaba ɗaya muna muku addu'a Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku lada, Allah ya sa mana albarka. Wannan rowa da ake da ita a jihar Jigawa ta rowan lokaci wa malami, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah kuma ya sa ɗaliban su ma su rinka zuwa wa'azi da wuri. Allah sa su zama masu zuwa wa'azi da wuri. Allah ya raba su da makaran zuwa gurin karatu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.